Cikin fadar Bagaja ba kowa ke iya fuskantar sarki ba, sai wanda zuciyarsa ke da gaskiya. Amma kafin ka gansa, sai ka sha tambayar da bata da amsa. Assalamu alaikum, sunana Habibu Abdullahi Hassan. A yau za mu ɗora a cikin littafinmu na Ruwan Bagaja, inda yau muna cikin fadar sarki. Yana shiga cikin babban ɗaki, wani haske ya bugi fuskarsa, sai ya tsaya cak. A nan ne ya gan shi, sarki. Amma sarki ba mutum ba ne kamar yadda ake zato. Sarki ba yana da mulki ba ne, yana da hangen zuciya. Sai ruhi mai tambaya ya bayyana daga gefe ya ce, "Gaisuwa gare ka, mai neman ruwa. Na zo da tambaya guda, kuma amsarta za ta iya baka ruwan da kake nema, ko kuma ta mayar da kai gida babu komai." Saurayin ya ce, "Ina shirye." Sai ruhu ya ce, "Me yasa kake buƙatar ruwan Bagaja? Ka ce gaskiya ba abin da mutane za su ji ba, abin da kake ji. To muna da buƙatar amsa." To mu ɗan yi sharhi mana. Wannan tambaya ba wai game da ruhi ba ne, tana tambayar zuciya, kowane mutum da abin da yake nema. Amma me yasa kai kake son? Abin da ake nufi cewa kowane fa ɗan adam akwai abin da yake nema, to amma me yasa yake son abin? To in wani ya tambaye ka ya ce me yasa kake so ka yi nasara, shin za ka iya faɗin gaskiya? Tambaya ga masu sauraro, shin saurayin zai iya faɗin gaskiyar zuciyarsa? Kuma idan kai aka tambaya me kake nema a rayuwa, za ka iya bayyana wa duniya? To mu haɗe a kashi na biyar. Abin da ya sa masu sauraro nake rarraba mana shi cikin sauƙi, akwai darussuka ne da yawa waɗanda za su amfanar da kai a cikin rayuwa. In kun tuna a farkon labarin an faɗa muku akwai ilimi, akwai ban dariya, akwai abin da ya shafi zamantakewar duniya. Ku biyo mu a episode 5 don mu ji shin wane gida za mu je ne a cikin tafiyar neman ruwan Bagaja. Muna gode sosai.